Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci malamai su riƙa yi wa Najeriya addu'o'i a maimakon tsine mata a wuraren tarukan addini. Har wa yau za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya na CBN ya yi wa bankuna ƙarin jarin da za su mallaka. Sannan za ku ji cewa 'yan Najeriya sun ci gaba da yin Allah wadai da katsewar wutar lantarki na yammacin ranar Alhamis. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa wani rahoto ya ce an ƙona ƙauyukan Sudan sama da guda 100 a shekara ta 2023. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United tana fuskantar ƙalubale kan sayan ɗan wasan Everton Jarrad Branthwaite daga City da Newcastle United. Kanin labaran namu kenan kuka saurara, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga shugabannin addini akan su daina tsinewa Najeriya a wuraren tarukansu ko a fagen wa'azi. Shugaban ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis yayin buɗe baki da malaman addinai da masu riƙe da sarautun gargajiya. Tinubu ya nusar da malaman kan cewa a game da muhimmancin sauya aƙidun mutane ta hanyar cusa musu kishin ƙasa da ɗora su a hanya mafi dacewa ta hanyar wa'azi, inda ya ƙara da buƙatar shugabannin addinai su kasance masu adalci wajen sukar masu riƙe da mukaman siyasa a faɗin ƙasar nan. Har wa yau, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma buƙaci shugabannin gargajiya da na addinai da su ƙulla alaƙa mai ƙarfi da gwamnati domin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da sauran laifuka a ƙasar nan, yana mai jaddadawa shugabannin aniyarsa ta magance ɗimbin matsaloli da ake fuskanta a Najeriya baki ɗaya. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara adadin kuɗin da bankunan kasuwanci za su mallaka a matsayin jari zuwa Naira biliyan 500. Babban bankin ya ce dole ne kowane banki da ke hada hada-hada har a ƙasashen ƙetare ya kasance yana da jarin da bai gaza naira biliyan 500 ba. Matakin na CBN yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan sashen tsare-tsare da sanya ido kan ka'idojin kuɗi wato Haruna Mustapha ya sanya wa hannu, inda ya baiwa bankunan kasuwanci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi wa'adin watanni 24 domin cika wannan ka'ida. Sanarwar har wa yau ta ce wa'adin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2024 zuwa 31 ga watan Maris ɗin shekara ta 2021 wato da 26. A gefe guda kuma bankunan da hada-hadarsu iya Najeriya ta tsaya tana buƙatar mafi ƙarancin jari na naira biliyan 200 domin cikar ka'idar da CBN ta gindaya. Har wa yau sanarwar ta bayyana cewa ya zama wajibi bankunan da ke a aiki a yankunan ƙasar nan su zama suna da jarin da bai gaza naira biliyan 50 ba. Ya kuma bayyana cewa bankin da ke son ya riƙa aiki a faɗin Najeriya ba tare da karɓar kuɗin ruwa ba yana buƙatar jari na naira biliyan 20, inda bankin da zai riƙa aiki a wani yanki guda a ƙasar nan kuma yake buƙatar jarin da bai gaza biliyan 10 ba.
Al'umma sun ci gaba da yin Allah wadai da katsewar wutar lantarki da ta afku da yammacin ranar Alhamis sakamakon asarar da suka tafka a harkokinsu na yau da kullum. Najeriya dai ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki ne sakamakon lalacewar babban layin lantarki a ƙasar a ranar Alhamis. Layin ya lalace ne da misalin ƙarfe 4 na yammaci, inda ya jefa miliyoyin 'yan ƙasar da kuma sana'o'i cikin duhu. Wannan ne karo na huɗu da ake samun irin wannan matsalar a shekarar 2024. Hakan ya fara jefa shakku a zukatan 'yan ƙasar kan manufar gwamnati a kan sana'o'i da ke buƙatar wutar lantarki. To sai dai tuni kamfanonin samar da lantarki sun nemi afuwar kwastomominsu tare da sanar da su cewa waɗanda abin ya shafa suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an shawo kan matsalar baki ɗaya saboda gujewa gaba. Ƙasa da sa'a 24 bayan fitar da sanarwar da hedkwatan tsaron Najeriya ta yi, Basarake Clement Ikolo ya mika kansa ga rundunar 'yan sandan jihar Delta, inda ya ce ba shi da hannu a kisan sojojin Najeriya guda 17. Rundunar 'yan sandan jihar ta Delta ta ce sarkin masarautar Ewu a jihar Delta, Clement Ikoho, ya mika kansa ga rundunar a ranar Alhamis. Ikoho, wanda basarake ne a ƙaramar hukumar Ughelli a jihar ta Delta, na ɗaya daga cikin mutum takwas da hedkwatar tsaron Najeriya ta fitar da sanarwar tana neman su ruwa a jallo. Mutanen sun hada da Farfesa Ekpekpo Arthur Adaowe, Dennis Bakriri Akrebu, Daniel Omotega Akata, Malawa David, Sinclair Oliki, Clement Ikolo, Ogen Kurekwewe, Ruben Baru da Igoli Ebi. An ruwaito cewa Ikolo ya gana da manema labarai gabanin mika kansa ga 'yan sanda, inda ya ce ba shi da hannu a kisan sojojin. A ranar 14 ga watan Maris ne dai wasu matasa suka halaka sojojin Najeriya 17, cikinsu har da manyan afsoshin soji guda huɗu a yankin Okuama ta jihar ta Delta. Al'umma mazauna ƙauyen Lugere sun zargi jami'an sojojin Operation Safe Haven da ke wanzar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Barkin Ladi da alhakin ƙona musu gidajensu, motoci da dama da ma kadarorinsu. A cewarsu, lamarin ya faru ne biyo bayan kashe wani jami'in soja wanda aka yi a gurin haƙar ma'adanai da ke Shirun a yankin Rob na ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Mazauna garin na Lugere sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da tsakar dare lokacin suna bacci aka fara harbe-harbe a iska, inda daga bisani aka cinna wa gidajensu wuta. Sun kara da cewa mutane da dama sun bar Lugere yayin da jami'an soja suka kama wasu suka tafi da su a motarsu. Malam Bala Salihu, mazaunin garin na Lugere, ya bayyana cewa ba su taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba.
Yau in hukuma, misali, in hukuma haka take ba, me haka hukuma ya kamata ta yi? Abin da ya kamata hukuma ta yi, in abu ya faru su je su yi bincike su gane mene matsalan. Mu a unguwarmu muna kama masu laifi muna ba su, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sai a zo kawai a far mana. Yanzu wasu mutanenmu ma ba mu san ina suka yi ba. Akwai yaran da ba mu gansu ba. Kuma harbin bindiga aka yi bila adadin a unguwan nan. Wallahi tallahi yanzu gobe sai da safe mu bi kila mu ɗauko gawakinsu. In kuma sun gudu sun tafi wani guri ne ba mu sani ba. Tunda yanzu
Ita ma Harira Ibrahim ta bayyana yadda suka tsinci kawunansu a wannan hali da ba su san hawa ba balle sauka.
Sai na ɗauki riga na sa, ina buɗewa sai na ga sojoji. Sai suka ce mu tafi, mu tafi, mu tafi. Sai suka gangara da ni wajen masallaci. To ashe akwai mutane ma akwai wanda suka tattashe su sun tafi da su. Sai muka gangara, ba wanda ya san dai abin da ya faru. Da muka je sai zagi. Yau sai mun ƙoƙƙona muku gidaje, sai mun ƙoƙƙona muku gidaje. Ba dai yaran ku ba sa ji ba, ba wanda ya ce musu da ya ƙala, to ba mu san komi ba. Sai can an jima sai suka ce yaran ku sun je sun kashe mana ɗan uwa, ana azumi ya sha ruwa, sun je sun harbe shi, sun kashe shi, sun ɗauke mishi bindiga. To wallahi yau sai mun kashe ku gaba ɗaya. Sai suka buɗa mana wutan amoka. Muna tare da yaran mu ƙanana dai har da jinjiraye wanda ma satin shi 3. Gaba ɗaya sai muka runguma junanmu muka kwakwanta a ƙasa flat.
Sai salati muke yi. Suka sake juyawa, ga tankan makaranta na wajen masallaci, solan da aka sa mana, shi ma nan suka juya suka yi ta harbi. Shanu suka yi kuka, suka juya wajen shanukan nan suka harbe su. Mu ba mu san komi ba.
Al'ummar garin sun yi kira ga shugaban hafsan soji na ƙasa da ya gaggauta yin bincike domin hukunta waɗanda suka yi wannan aika-aika. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya ta Operation Safe Haven, Major Samson Zakom, ya yi alkawarin yin bincike da bayar da cikakken bayani nan gaba. To sai kuma labarin ƙetare. Wata ƙungiyar kare haƙƙi da ta bi diddigin hotunan tauraron ɗan adam da shafukan sada zumunta ta ce a shekarar 2023 an ƙona sama da ƙauyuka 100 a yammacin ƙasar Sudan sakamakon yaƙin basasa. Masu bincike na wata cibiyar tattara bayanai sun ce an yi amfani da gobara a matsayin makamin yaƙi tare da tilastawa dubban mutane tserewa daga muhallansu. Rahoton ya ce akasarin mutanen a ƙauyukan yankin Darfur suke. Sun ce an banka musu wuta a lungu da saƙo da hanyoyin garin Mistre, inda ake zargin mayaƙan Larabawa da dakarun RSF da aikata yawancin tashe-tashen hankalin da suka faru. Sai dai ita ƙungiyar ta RSF, wacce gamayya ce ta ƙungiyoyin Larabawa da ke yaƙi da rundunar sojin ƙasar ta Sudan, ta muzanta dukkan zarge-zargen. Sai kuma labarin wasanni. A fannin hada-hadar kasuwancin 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta shiga sahun masu farautar ɗan wasan ƙasar Spaniya wato Dani Olmo, wanda yarsa da RB Leipzig ke iya bashi damar tafiya wata ƙungiyar kan fam miliyan 52. Dan wasan gefen mai shekaru 25 ya ja hankalin kungiyoyi irin su Real Madrid da Manchester City da Chelsea da kuma Tottenham. Haka zalika, wakilan Manchester United sun je ƙasar Spaniya domin farautar 'yan wasa, kuma dan wasa Joselu mai shekaru 25 da ke zaman aro a ƙungiyar Real Madrid na cikin waɗanda suke son sayewa. United za kuma ta biya akalla euro miliyan 60 kan ɗan wasan ƙasar Brazil mai shekaru 27 wato Gleison Bremer, wanda ke taka leda a ƙungiyar Juventus, kuma da akwai yiwuwar yarjejeniyar ta ƙunshi har da mika ɗan wasansu Mason Greenwood mai shekaru 22. Su kuwa ƙungiyar Manchester City da Newcastle United za su kalubalanci Manchester United kan sayan ɗan wasan Everton da Ingila Jarrad Branthwaite mai shekaru 21. To kuma rahoton wasannin nan shine ya kawo mu ƙarshen labaranmu a wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta waɗanda suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar wanda shi ya rubuta kuma ya tace labaran, sai ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam. Masha Allah.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.